أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A ci gaba da zama da muke yi na gabatarwa kan tarihin Annabi, kafin mu shiga tarihin Annabi, kamar yadda muka kawo, mun kawo yadda ake gaba da Annabi, mun kuma kawo yadda ake gaba da duk abin da ma ya bari, wanda yake zama sanadi siyasar sarakuna. Mun kawo batun ƙin sunnarsa, mun kawo batun wanda muka ce bayaninta zai zo nan gaba da faɗi, zama na musamman kan suna Annabi. Mun kuma kawo batun yadda ake ƙin alamomin abubuwan da ya bari, wanda muka fara da ƙin matsayinsa, wato sanya halifofi a matsayin sun fi shi ma. Idan mun duba za mu ga Hisham da Hajjaj da kuma abin da ya zo daga Khalid al-Kasri, duk ya ishe misali kan siyasar sarakuna. Khalid al-Kasri yana cewa ya rantse da Ubangiji, Amirul Mumin, yana nufin Hisham, ya fi annabawan Allah baki ɗayansu daraja. Yana cewa Hisham ya fi Annabi daraja kenan a cikin wannan magana ta, saboda Hisham idan ya fi dukkan annaba daraja, saboda haka ya fi Annabi daraja. Har ma yake cewa Abdullahi bin Safi ya tambayi Hisham, shin halifanka akan iyalinka shi ya fi ko kuwa ɗan aikensu? Sai Hisham ya ce halifa na akan iyalina shi ya fi. Sai shi Ibn Saifi yake cewa da shi, hakanan kai halifan Allah ne a bayan ƙasa, Muhammad sallallahu alaihi manzansa ne, don haka kai ne halifa, shi manzo, kai kafi shi daraja, wal iyazu billah. Idan muna so da Hausa mu fito da abin sosai, me suke nufi? Idan mutum zai tafiya yanzu misali, kamar idan mutum zai tafiya, idan an lura me yake bari, yana barin mutane kala biyu ko sama da haka. Zai ce wane ka kula da iyalina, zai kuma kira wani ya ce duk inda iyalina suka aike ka, kai maza ka je ka kula da aikin da za su ringa maka. Idan mun kula, na farko shine wanda yake halifansa akan iyalinsa, wanda zai kula da su, wanda misali da matarsa za ta je unguwa sai ta tambayi wannan mutumin duk abin da za ta nema, kuma wajen su za ta nema. Amma wannan na biyu shi kuma dan aiki ne, kawai kiran shi za ta ce je ka sayo min kaza, je ka sayo min kaza, je ka yi kaza. Wannan mutum biyu kowa da bambancin shi kenan. To shine yake cewa idan an duba wannan halifan mutum akan ahalinsa ya fi wannan dan aiken daraja, wato dan sakonsu. Da wannan suka kiyasi, kiyasi na shaidana, na shaidanci, wanda yake neman rushe annabin Allah a matsayinsa na Bani Hashim da Bani Umayya suke gaba da shi. Saboda haka idan mun duba su samu ga kiyasi suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi shi halifan Allah ne a bayan ƙasa kuma ɗan saƙonsa a lokaci guda. Amma sarakunan da suke zuwa bayansa suna zama halifofi ne na manzon rahama. Idan sun zama halifofin Allah, to domin suna halifofin manzon Allah ne a bayan ƙasa. Saboda haka sai zamanto sun maye gurbin manzon Allah ta da wannan ma'ana. Wannan shine abin nufi, amma ba wai domin babu wani alaƙa da manzo yake da ita ba a matsayinsa na halifa. Shine ainihin halifan Allah. Inni ja'alun fil ardi khalifa, shine halifa, shine imami, shine annabi, shine ma'sumi, shine mafi kamala da Allah ya ba iko a wannan bayan ƙasa. Saboda haka ba wanda ya fi cancanta suna halifa Allah irinsa. Saboda haka wannan mun san mugalada ce, kuma gaskiya a lokaci guda kuma gaba ce da manzon rahama da suka sanya gaba, ba wani abu ba. To sannan za mu ga a lokaci guda hatta da wahayi da ake wa manzon Allah sai suka mishi hasada. Me suke cewa? Hajjaj yana da'awar cewa labarin sama bai yanke ba ga halifa ba Umayyi. Yana cewa an yi wa halifa wahayi. Mu duba mu ga kamar yadda ya zo a cikin littafai irin su Tahzib na tarihi Damashq. Yana Tahzib tarihi Damashq juz'i na 4 shafi na 72, yana kawo maganganun Hajjaj. Hajjaj kuma har ila yana ganin Abdulmalik halifan ba Umayye, Abdulmalik bin Marwan, ma'asumi ne.
Yana ganin baya aiki sai da wahayi daga sama. Shi yasa ma da suka bashi labari a cewa Ummu Aiman lokacin da manzon rahama sallallahu alaihi wa ya rasu, Ummu Aiman ta kasance na kuka cewa yanzu babu wahayi da yanki daga sama, sai Hajjaj ya ƙaryata Ummu Aiman. A gani ya ce wannan abin mamaki ne daga gare ta, ya saba wa musulunci, ya saba abin da musulunci suka tafi, amma ya za a yi, wa'annan su ne suke tafi da mulki a bayan ƙasa. Har irin wannan mummunan tunani aka yi gadansa, har za mu ga a cikin maganganun musulmi abin takaici suna aibata manzon Allah, suna nuna cewa ba komai ba ne. Mu duba Kashifal Irtiyab shafi na 139, an Khulasatul Kalam shafi na 230. Haka za mu ga Muhammad bin Abdulwahab shi ma ya kira manzon rahama tarish, wato kawai ɗan sako ne, ba shi da wani amfani yanzu, amfanin ya riga ya tafi. Lokacin da yake ɗaga sandarsa yana cewa sandarsa ta fi Muhammad daraja, saboda yana amfani da sandarsa wajen kashe maciji da kunama idan sun zo. Amma wal iyazu billah Muhammad ya rasu, ma'ana ba shi da wani amfani da zai masa yanzu, ba shi da wani amfani, har ma yake cewa ba shi da wani amfani, ya zama ba komai ba ne sai rasul na haja. Wato kamar yadda suka faɗa ne a Najeriya da sauran ƙasashen Hausawa cewa kamar ambulan ne shi, idan ka cire wasiƙa sai ka jefar da ambulan, wal iyazu billah. Wannan shine mummunan abin da aka gada daga wannan mummunan siyasar sarakuna. Idan mun duba hatta da Ka'aba da Zamzam da sauransu ba su tsira ba, saboda kawai laifin Ka'aba shine manzo Allah ne zo da ita. Za mu ga Ka'aba da Zamzam sun sha zagi, sun sha zagi a hannun wayannan mutane wanda suke su ne rukunan gina umayyanci, su rukunan sarakunan Umayyawa. Yana cewa Khalidul Kasri, idan mun duba za mu ga ya kasance yana wato wulaƙanta Ka'aba, yana abin nan ɗinta, har ma da ya wulaƙanta Ka'aba mutane suke mamaki, sai ce da Amirul Mu'minin, wato sarkin musulmi, ya umarce shi, wato yana nufin Abdulmalik Hisham, ya umarce shi da ya rusa Ka'aba bulo-bulo, da ya rusa ta bulo-bulo. Har yake cewa wallahi wallahi sarkin musulmi ya fi annaban Allah baki ɗaya daraja. Mu duba mu ga yadda yake alfahari cewa da ya rushe Ka'aba bulo-bulo. Khalid Kasri na cewa da ya umarce ni in rusa ta bulo-bulo, in ɗauki bulallukan zuwa Sham da na yi. Ba ma kawai wannan ba, Hajjaj da ya zo zai yaƙi Abdullahi bin Zubair, muna gani yanda ya rusa Ka'aba, ya jefe ta da majaujawa, ya rusa ta baki ɗaya, ya gama da ita. So da haka ba su damu da wannan ba. Kamar yadda za mu ga a Walid shi ma bin Abdulmalik ya so ya sa an yi masa wani ɗan gini, za a ɗauki ginin a ɗora kan Ka'aba domin ya sha giya a Ka'aba. Sai mutanen su suka gaya masa yana da haɗari, domin mutane masu umara da hajji za su iya yin fusata, su fusata da za ta kai su rasa control. So da haka sai ya fasa, amma don haka ba da ya abin nan. So da haka har ma suna wato alfahari da rushe Ka'aba, wannan yana daga ciki. Amma Makam Ibrahim kuwa shi ma ka faɗa, har ma suna cewa da Ubangiji da halifa ya ba da umarni da na gama da shi, wato Makam Ibrahim. Za mu ga Hajjaj yana so ya ɗora kafarsa akan Makam Ibrahim ya wulaƙanta shi, sai Muhammad bin Hanafiya ya hana shi. Har ma Muhammad bin Hanafiya na cewa da ya ɗora kansa akan, da ya ɗora kafarsa kan Makam Ibrahim ya wulaƙanta Makam Ibrahim, da na fusgo rigarsa ta wuyansa ta bayansa. Amma ruwan Zamzam kuwa shi ma sun kasance suna wulaƙanta shi. Khalid al-Kasri yana kiran shi ruwan zartsi, yana kiran shi kuma da wulakanci gidan mulmulakashi, haka yake kiransa saboda wulakanci. Har ma yana cewa rijiyar mu tafi ko Zamzam. Wato Hisham bin Abdulmalik ya gina rijiya a Sham, saboda haka ruwanta ya yi daɗi. Sai ya zo da ruwan, sai ya zagi ruwan Zamzam, sai ya tofa yau ciki, Ya kira shi uwan mulmulakashi. Har ma yakan ce annabin Allah Ibrahim ya nemi Allah ya shayar da shi ruwa, to yana nufin ruwan Zamzam, sai Allah ya shayar da shi ruwan zartsi. Amma Amirul Mu'minin, wato yana nufin Hisham, ya yi rijiya a Sham sai ruwan ta yi daɗi. Saboda haka haka nan ma halifan Allah ya fi manzon Allah daraja, wal iyaz billah. Yana nufin halifa Hisham ya fi Annabi Ibrahim daraja, wal iyaz billah. Daman annabi ma sun ce halifan su ya fi shi, balantana Annabi Ibrahim da bai kai manzon Allah daraja ba. Saboda haka za mu ga irin wannan abubuwa munana da suka faru a cikin siyasa ta Bani Umayya. Kuma sai zamanta tarihin musulunci, wayannan mutane masu tunaninsu da wanda suka biyo bayan su su suka rubuta tarihin musulunci. Saboda haka tun da su suka rubuta tarihin musulunci, lallai za mu samu abubuwa da yawa daga abin da yake na saɓani game da manzon Allah sallallahu alaihi, ba za a rubuta sifofinsa daidai ba gaskiya. Tunda hatta ka'abarsa ana jin haushinta, Zamzam ɗinsa ana jin haushinta, saƙonsa ana ganin akwai wani da zai iya tarihi a ciki ba shi kaɗai ba da sauransu. In Allah ya da wannan za mu dakata cikin binciken da muke na tarihin annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.